Assalamu alaikum masu kallon, barkamu da kasancewa da tashar mu ta Kannywood Exclusive TV. Yau Lahadi 18 ga watan Oktoba na shekarar 2020, suna na Hauwa Yusuf Muhammad, ni ce da zan karanta muku labaran namu na wannan sati, amma da farko ga kanin labaran kamar haka. A cikin labaran namu na wannan satin za ku je da jarumar fina-finan Hausa Aisha Aliyu Tsamiya ta raba kafa. Mawaƙi Hamisu Breaker ya yi magana tare da faɗin dalilin da ya sanya kai kansa wajen 'yan sanda. Dawowar Sadi Sidi Sharifai a Kannywood, ko kwalliya za ta biya kuɗin sabulu kuwa? Daga ƙarshe za ku je da aka kusan kama wata 'yar fim sakamakon karya doka da ta yi. Kar ku manta ku danna subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna Kannywood Exclusive TV domin samun labarai da rahotanni da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Haka yake, ina samari da manyan mutane wanda suka saba kwalliya da huluna na alfarma domin kece reni. To albishirinku, muna mai farin cikin gabatar maku da kamfanin nan da ya fice wajen siyar da gangariyar huluna mai suna Maryam Caps. Maryam Caps kamfani ne da ya kware wurin sayar maku da huluna na alfarma wanda ake ɗinkawa da zare mai inganci ba na gaban 'yan citta ba. A Maryam Caps za ku samu huluna kala-kala gwanin sha'awa, masu ɗauke da launin baƙi, ja, har ma da na ɗorawa. In taƙaice maku zancen, duk wani launin hula da kake buƙata irin su tangaram, zannabukar, mu haɗu banki da sauransu, duk za ku same su a Maryam Caps. Haka zalika, idan ka ga hula akan wani ɗan siyasa ko ɗan kasuwa ko wani basarake ko kuma ɗan wasan Hausa, ka nemi irin ta a shagunan sai da huluna baka samu ba, to idan ka zo ka tuntuɓi Maryam Caps, shikenan magana ta ƙare. Maryam Caps za mu iya kiran su rumbun huluna ɗaya tamkar dubu, sun kuma ƙware wajen sauƙaƙa wa masu siyan ɗaya ko sari. Za ku iya tuntuɓar rumbun huluna na Maryam Caps a handle ɗinsu na Instagram mai suna Maryam Caps. Bugu da ƙari, idan ka ga hular da kake so kuma ta yi maka, idan ka biya kuɗi za a kawo maka a ko'ina kake a faɗin Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar. Domin neman ƙarin bayani sai a kira Hajiya Maryam Abubakar akan wannan namba 080 37 87 66 23. Maryam Caps, guri daidai da zamani.
Jarumar fina-finan Hausa Aisha Aliyu Tsamiya ta buɗe sabon shagon ta na sayar da kayayyakin sawa irin su jakunkuna, abayoyi, jallabiyoyi da kuma takalman mata da huluna na maza. Jarumar, wadda tana daga cikin fitattun mata a Kannywood, ta bi sahun takwarorinta irin su Maryam Yahaya, Hadiza Gabon, Rahama Sadau, Nafisa Abdullahi, Teemah Makamashi da dai sauransu, wanda tuni suka mallaki shaguna kwatankwacin irin na Tsamiya. Mutane da dama, musamman masoyan jarumar, sun yaba da hankalinta na tunanin faɗaɗa hanyar samun kuɗinta da ta yi, kasancewar yanzu masana'antar Kannywood an fi ba fim ɗin YouTube ƙarfi. Ga wakilinmu Mubarak Ɗan Kano da ƙarashin rahoton.
Tun bayan da masana'antar shirya fina-finan Hausa ta tsinci kanta a yanayi na taɓarɓarewar kasuwanci, mutane da dama suka zuba wa masu harkar ido don ganin inda za su dosa, kasancewar sun san kashi 70 cikin 100 na jaruman Kannywood ba kasuwanci suke yi ba. Bayan ɓullowar fina-finai masu dogon zango wanda ake yi yayin ɗorawa a YouTube musamman a wannan lokaci, sai kuma aka shiga hasashen makomar manyan jaruman Kannywood, kasancewar shi fim ɗin YouTube ba a cika sanya sanannen fuska ba. Hakan ya sa wasu jaruman suka fara raba ƙafa, suka nemi wata sana'a suke yi ta daban. Suna yi ne domin rufa wa kansu asiri, idan fim ɗin ya samu su yi, idan bai samu ba dama suna da wani kasuwanci na daban. A ɓangaren jarumai mata, Aisha Aliyu Tsamiya tana daga cikin jerin matan Kannywood wadda ta bi sahun takwarorinta mata wurin buɗe wani kasuwanci na daban ba harkar fim ɗin ba, inda a watan da ya gabata ne ta buɗe wani katafaren shago mai suna Aisha Beauty Palace domin dogaro da kanta. A ɓangaren manyan jarumai maza ma, tuntuni dai jarumi Sani Musa Danja ya ci gaba da sana'arsa ta sayar da motoci a garin Abuja, sannan suna da shagon yin hoto a garin Kano shi da Yakubu Muhammad wanda suka sama suna Celebrities Photo. Shi ma Ali Nuhu yana da shagon sayar da ƙananan kaya a garin Kano mai suna Don Ali Collection. Akwai ma wani jarumi da ya fara safarar dankali daga garin Jos zuwa garin Kano domin rufawa kansa asiri. Wani abun mamaki shine yadda ake zargin mafi yawancin manyan mawaƙa irin su Umar M. Sharif, Nura M. Inuwa, Ado Gwanja da sauransu da dogaro da sana'ar waƙa ita kaɗai ba tare da sun haɗa da wani kasuwancin ba. Nan da wani ɗan lokaci Kaɗan Kannywood Exclusive TV za su yi rahoto na musamman ga 'yan Kannywood ɗin da suke yin sana'a da ma waɗanda ba sa yi. Mubarak Abubakar Ɗan Kano, labaran Kannywood Exclusive TV.
Mawaƙin soyayya Hamisu Sa'id Yusuf, wanda aka yi wa laƙabi da Breaker, ya miƙa kansa a caji ofis wurin jami'an 'yan sanda da yammacin ranar Alhamis ɗin da ta gabata bayan sun yi arangama da wani mai suna Sani Kamal Muhammad. Hakan ya biyo bayan karawa Sani mota da ake zargin Breaker ya yi, wanda ya sanadiyar yi masa ɓarna. A wancan lokacin, bayan faruwar al'amarin, an zargi Breaker da arcewa, sai daga baya ya kawo kansa da kansa domin bayar da bayanin yadda lamarin ya faru. A rahoton da gidan rediyon Dala FM suka wallafa a shafinsu na yanar gizo, wanda su ne suka fara buga labarin, wakilinsu ya bayyana cewa lamarin ya faru a mahaɗar titi na unguwar Ɗan Agundi da ke birnin Kano. Ga wakilinmu Mubarak Abubakar Ɗan Kano da ƙarshen rahoton.
Mabambantan rahotanni sun bayyana cewa akwai alamun za a je kotu kan batun dukan wani mutum da Abdulzahir ya yi, wato abokin mawaƙi Hamisu Breaker. Hamisu Breaker dai da abokin nasa sun kai kansu ofishin 'yan sanda na MTD Kano a ranar Alhamis da ta gabata bayan wata hatsaniya da ta ɓarke da abokin nashi da wani mutum mai suna Sani Kamal Muhammad, bayan da suka daki motar mutumin akan hanya ranar Larabar da ta gabata. Wata majiya ta shaida ma Kannywood Exclusive cewa akwai alamun za a je kotu a gobe Litinin kan batun dukan, saboda wanda aka daka ya ce bai yafe ba, kotu ce kawai za ta raba su. Shin me ya faru? Sannan kuma wani hali mawaƙin yake ciki yanzu? Ga dai yadda hirar tamu ta kasance da Hamisu Breaker ta wayar salula.
To kuma na yi shi da yake. To Allah na tuba, ni da ba kisan kai dai ba. Da accident muka yi da mutum haka ne? Da muka samu accident, sannan aka samu saɓanin fahimta tsakaninsa da wani, suka samu misunderstanding. Bayan na tafi daga gurin kuma daga baya sai na ji an ce ni ma na ya kamata mu yi washe gari, sai na je wurin 'yan sanda. Shi ne abin da ya faru. To ni ne da za a kai ni kotu. Da shi da wanda suka tuba aikin ne zai ji wataƙila za su yi kotu, amma ni magana da ma ta riga da ƙarfi kyau. To ai faɗan totally ba da ni aka yi ba, ka dai san idan ka riga da kai suna, to sunan ka ne zai taɓa da. Da wanda aka yi faɗan daban, amma da ke ni ne mai suna a cikin al'amarin, tunda ina cikin motar, ka ga babu yanda na iya. Sai ka ji da an yi magana da gare ka ne aka yi faɗa, amma ka ga ba da ni aka yi faɗa ba, da shi da wanda suka yi faɗa, da shi da Abdul Zahir suka faɗa. Amma kuma ka ga suna na shi ke ta kulla. Mutane kawai a shawarar da zan bada wasu kafatanin ma mutanen da suka san suna da magoya baya, suna da mutane bayan su, su dinga yin ƙoƙari, tunda akwai mutanen da suke jiran abin da su za su ce, su dinga ƙoƙari suna faɗar gaskiya. Su dinga bari su ji ainihin gaskiyar zance kafin su yaɗa wa al'umma. Shi ne shawarar ta.
Mubarak Abubakar Ɗan Kano, labaran Kannywood Exclusive TV.
Fitaccen mawaƙin fina-finan Hausa Abdulhadi Kabulu, wanda aka fi sani da Sadi Sidi Sharifai, ya bayyana dawowarsa a masana'antar Kannywood bayan daina jin sa da aka yi ɗif na kusan shekara 6. Sadi Sidi fitacce ne sannan kuma sananne ne a fagen waƙoƙin Hausa, wanda Allah ya yi masa baiwar yin muryoyi iri daban-daban. Ya yi waƙoƙi barkatai waɗanda suka shafi zamantakewar mu na yau da kullum, sannan kuma ya yi waƙoƙin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika shi ne wanda yake yin waƙoƙin da Rabilu Musa Ibro yake hawa a wasu daga cikin fina-finan da ya yi kafin rasuwarsa. Sannan kuma yana yin waƙoƙi da muryoyin mata a wani lokacin. Tun bayan rasuwar marigayi Ibro, sai aka daina jin ɗuriyar mawaƙin, har ma wasu suke zargin shi kenan ba zai sake yin waƙoƙi ba. Ga wakilinmu Isa Sani Randawa da cikakken rahoton.
Kusan a kowace shekara sai harkar shirya fina-finan Hausa, wadda aka fi sani da Kannywood, ta rikida kamar hawainiya, wani lokaci kuma ta riƙa juyawa kamar kosai a tanda. Yanzu dai za a ga ta yi fari a lokaci guda kuma sai a ga ta koma jajawur. A koda yaushe aka samu canji a masana'antar ta ɓangarori daban-daban, musamman ma da yadda zaka ga ana yayin jarumi wane ko mawaƙi wane. Bayan wani ɗan lokaci kaɗan kuma sai ka ga an daina yayinsa kamar an yi ruwa an ɗauke. Mawaƙi Sadi Sidi Sharifai yana daga cikin mawaƙan da ke da ɗimbin masoya, wanda ya ci karansa babu babbaka a wasu shekaru da suka gabata. Ya kuma yi waƙoƙi barkatai waɗanda aka sanya a mabambanta fina-finai. Kusan an yi lokacin da sai da tauraruwarsa ta haske fiye da kowane mawaƙin Hausa, saboda baiwar da Allah ya yi masa ta sauya muryar da ya ga dama. Mawaƙin ya shahara a waƙoƙin soyayya waɗanda aka riƙa yin amfani da su a cikin fina-finai.
Haka zalika shine ya yi muryar mace a waƙar da aka yi a fim ɗin Badali, wadda tsohuwar jarumar fina-finan Hausa Abida Muhammad ta hau waƙar. Sai dai tun bayan rasuwar marigayi Rabilu Musa Ibro a ranar 10 ga watan Disamba na shekarar 2014, a lokacin wasu suka riƙa hasashen kamar rasuwar Ibro ta tafi da ɗaukakar sa kenan, saboda irin yadda ya ba da gudunmuwar a waƙoƙin da ya yi a muryar Ibro. Bayan ya yi waƙar ta'aziyya ga Ibro, ba a sake jin ɗuriyarsa ba sai bana, inda aka ci karo da shi a sabon shafin sana Instagram mai suna Real Sadi Sidi Sharifai, inda ya bayyana cewa dalilin da yasa aka ga kamar ya ja da baya a masana'antar ta Kannywood shine saboda wasu matsaloli da masana'antar ke fuskanta, amma yanzu ya ga sun ragu. Bayan dawowarsa ko satin da ya gabata, Adam A. Zango ya shirya wata sabuwar waƙa mai suna Allazi Wahidin, wadda ya haɗa gamayyar mawaƙa cikinsu har da Sadi Sidi Sharifai. Haka zalika Lawan Ahmad ya bashi ya yi masa sabuwar waƙar fim ɗinsa na Izzar So. Sai dai kuma a gefe guda akwai masu hasashen cewa mawaƙin a yanzu ba lalle ba ne sabbin waƙoƙin su sa ya yi tasiri, saboda lokacin sa ya shuɗe, yanzu kuma akwai mawaƙan da ke tashe, har ma wasu sun fara mantawa da shi. Akwai kuma masu ganin har yanzu idan ya zage za a iya damawa da shi, kuma kwalliya za ta iya biyan kuɗin sabulu, saboda baiwar da Allah ya bashi, ko ma dai menene lokaci zai yi alƙalanci. Isa Sani Randawa, labaran Kannywood Exclusive TV.
Na dawo, masoya na dawo, ku yi haƙuri na jinkirin kwana 2 ba kwajina.
Wasu daga cikin ma'aikatan hukumar tace fina-finai ta jihar Kano haɗin gwiwa da hukumar 'yan sanda sun yi awon gaba da kayan aikin ɗaukar wani fim sakamakon karya doka da wata jaruma mai suna Asiya Ahmad ta yi. Ma'aikatan dirar mikiya suka yi auren ɗaukar fim ɗin sakamakon karya dokar hukumar tace fina-finai da jarumar ta yi na ƙin zuwa yin rijista domin tantance ta a matsayin jaruma, kamar yadda hukumar ta gindaya wa jaruman Kannywood yin rijista da su a shekarar da ta gabata. Tun bayan da hukumar ta sanya dokar yin rijista ga masu ruwa da tsaki a Kannywood, an daɗe ana kai gwauro ana kai mari game da lamarin. Wanda tun a wancan lokacin an samu jaruman da suka bijirewa tsari na hukumar, wasu suka bayyana cewar babu dalili da hukumar za ta tantance su matuƙar ba aiki za ta ba su ba. Wasu kuma sun zargi hukumar da cimma wani burinta na siyasa don musguna waɗanda suka yi adawa da gwamnatin APC a shekarar 2019. Ga wakilinmu Isa Sani Randawa ya haɗa mana cikakken rahoton.
A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne wasu ma'aikatan hukumar tace fina-finai da ɗabi'a ta jihar Kano suka isa inda ake ɗaukar wani fim mai suna Musbahu, inda suka tattara gaba ɗayan kayan aikin fim ɗinsu suka yi awon gaba da su. Hakan dai ya biyo bayan rashin rijista da ɗaya daga cikin jarumai mata na shirin fim ɗin mai suna Asiya Ahmad, wadda kanwace ga tsohuwar jarumar fina-finan Hausa Samira Ahmad. Asiya Ahmad dai tana daga cikin matasan jarumai mata a Kannywood. Ta fito a fina-finai irin su Mai Kyau, Ranar Aure, Yankan Baya, Gida Uku da dai sauransu. Rashin rijistar da bata yi ba da hukumar tace fina-finai ba ya sanya aka tsaida aikin wani fim mai suna Musbahu, wanda jarumi Musbahu aka An Fara ya shirya kuma yake ɗorawa a tasharsa ta YouTube. A shekarar da ta gabata ne dai hukumar ta tilasta wa duk wani mai ruwa da tsaki a Kannywood ya rijista da su, wanda suka bayyana cewa duk wanda aka kama yana shirya fim a Kano ba tare da ya yi rijista ba, to zai gaya wa 'yan garinsu. Sai dai an samu jarumai da wasu daga cikin masu shirya fim da suka bijirewa umarnin hukumar, inda suke ganin cewa babu abin da ke cikin tsarin na rijista illa cuta. Hakan da yasa wasu ke tsallake garin na Kano zuwa wani gari domin shirya fina-finansu. Ko da yake shugaban hukumar ya sha kare kanshi da cewa an samar da tsarin rijistar ne domin daƙile kwararowar bara gurbi a Kannywood. Wani wanda ake shirya fim ɗin Musbahu da shi, wanda ya buƙaci a saka ya sunansa, ya bayyana wa Kannywood Exclusive cewa samaman da aka kawo musu wanda ya yi sanadiyar kwashe masu kayan aiki, sun gano tsohon mashiryin fim ɗin da kuma tsohon wanda ya ba da umarni a zango na farko na shirin su ne suka kunno wutar daga can hukumar, saboda wanda ya ɗauki nauyin shirin karɓe aikin daga hannunsu, shi yasa suka yi hakan. Ya ci gaba da cewa ka duba mana fina-finan YouTube nawa aka yi a Kannywood, kuma duk ana sa marasa rijista, suwa aka taɓa kamawa in ba mu ba? A yanzu haka dai an tsaida aikin fim ɗin dai na Musbahu har sai sabuwar shekara, lokacin da za a buɗe sabuwar rijista a hukumar domin a yi wa Asiya Ahmad. A wani bincike da Kannywood Exclusive muka yi, mun gano cewa ko a ƙarshen watan da ya gabata hukumar ta dakatar da wani aikin fim mai suna Zainabu Abu, wanda Abubakar Bashir Mai Shadda ya shirya, Ali Nuhu yake ba da umarni, sakamakon rashin rijista da ɗaya daga cikin jarumai mata na shirin mai suna Bilkisu Shema.
Inda daga baya dai aka ɗaga fim ɗin, sannan suka cire ta suka maye gurbinta da jaruma Maimuna Abubakar, wadda aka fi sani da Momee Gombe. Isa Sani Randawa, labarun Kannywood Exclusive TV.
To masu kallon mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan sati, sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu. Kar ku manta ku danna subscribe a YouTube channel ɗinmu mai suna Kannywood Exclusive TV.